A dalilin da ya sa na nemi jagorancin jihar Gombe, na sadaukar da kaina, nake ƙoƙarin in iyakacin ba da nawa gudunmawa, ba don komai ba ne sai domin ƙalubale da 'yata ta bani, ta ƙalubalance ni kan cewa na yi karatu a wannan ƙasa tamu, a jihar mu, in iyakacin ƙoƙari na nima in ba da nawa gudunmawan wajen farfaɗo da ingancin ilimi a wannan ƙasa, musamman maimakon in ɗauke ta da sauran 'yan uwanta in kai su Turai, da kuma yadda sauran 'yan uwanmu suke yi, wanda suke da hannu da shuni suke kai yaran su ƙasashen waje. Wannan shine babban dalilin da ya saka na sadaukar da kaina, na bar aikin da nake na banki, na zo na shiga wannan gwagwarmayan domin in ba da gudunmawa na, ba ma ta fannin ilimi kaɗai ba, mu daidaita, mu farfaɗo da ingancin kiwon lafiya, kwanciyar hankali a ƙasar nan, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Wannan shine dalili. To, a cikin kundin tsarinmu mun yi riga mun yi alkawari guda 10 a kwanakin baya, amma duka wannan alkawarukan suna ƙunshe ne a cikin abu guda bakwai da muke so mu yi. Na farko, ba da shugabanci na gari, a yi gaskiya, a yi adalci, a riƙe wa mutane amana. Na biyu, mu tabbatar da kan cewa mun inganta kiwon lafiya da kuma ilimi a wannan ƙasa tamu. Na uku shine mu tabbatar da kan cewa maganan noma da shine tushen arzikinmu a wannan ƙasa tamu ya riga ya inganta. Mu yi amfani da kayayyakin zamani wajen noma, mu tallafa wa manoma, mu ba su taki, mu ba su iri, mu tabbatar da kan cewa noman nan za a yi shi ne domin ya ƙara arziki wa mutane, da noma da kiwo gaba ɗaya. Na huɗu shine mu tabbatar da kan cewa duka ginshiƙin kawo ci gaba na ƙasa, musamman tituna, hanyar jirgin ƙasa da kuma hanyar sufuri da kuma sauran abubuwa da ya kamata a tabbatar da kan cewa an kawo ci gaba a wannan ƙasa, an kawo su domin su ne za su kasance shimfiɗi da kuma ginshiƙi wajen samun ci gaba. Na biyar shine za mu tabbatar da kan cewa mun asasa kamfanoni waɗanda za su taimaka wajen kawo haɓaka arzikin ƙasar nan, na ɗaya. Na biyu, wajen tallafawa 'yan kasuwan ƙasar nan saboda su ma su samu jari da jaura da yadda za su yi. Na uku, wajen samawa matasanmu maza da mata aiki a wannan ƙasa. Na shida shine karkararmu da ƙauyukanmu, mu tabbatar da kan cewa mun haɗa su, mun inganta su, mun kawo ci gaba a wajensu. Akwai ruwan sha, akwai ruwan noman rani da damina a ƙasar nan gaba ɗaya. Mun shimfiɗa tituna da kuma mun shimfiɗa hanyar jirgi da zai taimaka waje fito da kayan noma, fito da kayan kasuwa da kuma sufuri wa mutane zuwa cikin biranenmu. Na bakwai shine mu tabbatar da kan cewa biranenmu sun inganta, sun kasance wajaje ne da mutane za su iya zama cikin kwanciyar hankali. Akwai gidaje masu kyau, akwai ruwan sha, akwai sufuri mai kwanciyar da hankali cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma mu tabbatar da kan cewa mun kawo zaman lafiya saboda mutane su samu yadda za su yi aiki. To, in ka kula ka gani, kamar yadda na gaya maka a tarihi na, ni na yi aikin banki. Tunda na soma aiki na a banki, na soma har na kai ƙololon aiki na kafin na yi ritaya. Saboda haka a kowane mataki kuma da nake aikin banki, ina tare da mutane, ina aiki da mutane, ina jagorantar mutane, ina jagorantar jama'a, har Allah ya kai ni na shugabanci banki nawa da muka kafa ta, kuma tana nan tana tafiya. Kuma Allah ya ga irin yadda muka haɓaka wannan banki a ƙasa gabaki ɗaya.